Wai cewa aka yi zan hau ingallo da ba zo mana zo kusa. Wai zan hau ingallo da ita. Eh? A ni ai abu ɗaya zan tambaye ku. Abu ɗaya zan tambaye ku. Ya tana da ingallan? Tana da shi? Tana da shi ko? A to in dai tana da ingallo ai za a iya hawa ingallo da ita.
Kai, ka san me ya bani mamaki?
Eh.
Ya yi shi hankalin tambaya an ka ce, sun ka ce masu son ka gaya masa ni kake nufi da ingallo. Kuma yanzu ka ambata ingallo sun ba da amsa. Da ma kun sa abin da aka ne ingallo ko? To ba zai taɓa ku amsa ba.
To kai dama wa ya ce maka ba san ingallo ba?
Me yasa sun ka min tambaya sun ka ce in tambaye ka? Wai me ake nufi da ingallo?
Wai dan Allah kun ce ba ku san ingallo ba. To sun san ingallo.
Mun sani ko?
Ya za a?
Sun ce mun sani ba. To ai da kuka ce ban sani ba, da yace tana da ingallo ko kuka ce iya tana da ingallo. To kuma kun sani da ingallo ko?
Lalle yau na ga ƙarshe.
Sha sha sha.
To in dai ba ku san ingallo ba, ya za a yi ku ce tana da ingallo? Ba ku sani ba, ya aka kuka ce tana da shi?
Ka gane ta yiwuwa a cikin ruwan za mu gane tana da ingallo sai ta riƙa sama da shi a shi. Ingallon ba?
Wallahi wallahi a cikin maganar nan akwai munafurci, wallahi kun san ingallo.
Ok, DJ, la musique.
To amma ke kin yi ingallo? Zo zo, ina zuwa. Ina zuwa. Zo. Me ingallo?
Bautan ruwa. Babu yaro nan ba.
Me kika ce? Me gaya mun, zan gaya musu, gaya mun me ingallo. To ba za ta iya ba. Ta ce ba za ta iya ba. Eh? To duk da baki faɗa ba, amma aka ce ingallo za ki nuna ingallon ko? To ta ce za ta nuna. To amma fa in ban da nuna ba ku sauke ta. Ku za ku sauke ta.